Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Wata sabuwa ta sake tasowa a wannan jiha tamu ta Kano. In dai har wannan sabuwar gwamnati ta Kano ta cire mana masarautun da Ganduje ya kafa mana a wannan jiha ta Kano, to lalle babu shakka ita ma wannan sabuwar gwamnati sai ta bi su. Domin kuwa mu ko kaɗan ba za mu lamunci abin da zai zo ya taɓa mana waɗannan masarautu ba. Duba da yanayin yadda aka gina masarautun a bisa tsari, kuma daga gina waɗannan masarautu ya ci da jihar ta Kano gaba, da mutane suka ƙara samun ci gaba da sauran abubuwa waɗanda suke na inganta abubuwa. Wanda idan da an ce masarauta ɗaya ce, yanzu kuma an ce masarautu da yawa ne, to kaga babu shakka waɗannan masarautu za su haɗa ƙarfi da ƙarfi wajen ganin cewa an ci da jihar mu ta Kano gaba. A don haka muke alfahari da Baba Ganduje. Lalle babu shakka Baba Ganduje ya yi babban tunani wajen kawo mana waɗannan masarautu a jihar Kano, wanda kuma ya yi ruwa da tsaki wajen ganin cewa masarautar ta zama ita ce ake ji da ita a wannan jiha ta Kano. Haka zalika ita ce ta cikin gari kenan, wanda sauran waɗanda kuma aka gina ɗin su ma suke biye mata baya da sauran ayyuka irin waɗanda suka dace. Wannan ya sa muka yi ruwa muka yi tsaki wajen ganin cewa wannan masarautu namu sun tsaya kuma kai da fata, yayin da ba a je an ci galabar rushe su ko wani abu makamancin haka ba. Idan dai har wannan sabuwar gwamnati ta Abba Kabir Yusuf ta ce za ta yi yunƙurin rushe su, to hakikanin gaskiya za mu maganin wannan abu ta inda muke ganin cewa za mu iya, wanda mu ma za mu rushe wannan gwamnati a jihar Kano, a cewar Ɗan Bilki Kwamanda. To kafin dai mu je cikin labarin da jin yanda abun ya kasance, ku biyo mu da subscribers da ƙararrawar sanarwa, wannan yake ƙara mana ƙarfin gwiwa. Biyo bayan furicin Ɗan Bilki Kwamandan ke da wuya, mutane suka fara ganin cewa ai Ɗan Bilki Kwamandan wa'annan maganganu da ya kamata a fito a yi mai fashin baki, kuma abin da yake faɗa a cikin wayannan maganganu nashi samsam ba su dace ba a dangane da yanayin yadda gwamnatin Kanan yanzu ta kasance, wanda ake ganin cewa ai gwamnatin jihar Kano ta zama gwamnatin Abba Kabir Yusuf, kuma ya fara gudanar da ayyukan da suke daidai da abin da ake so, wanda ko kaɗan Abba Kabir Yusuf ɗin bai fito wajen ganin cewa ya daƙile matasa ko kuma waɗansu mutane masu neman abubuwa irin na kansu ba, waɗanda za su rufa wa kansu da kansu asiri, wanda Abba Kabir Yusuf ɗin shine yake bijiro da ayyuka da kuma abubuwa na ci gaba na morewa a wannan jiha ta Kano, wanda su kuma mutane har yau har gobe suke ganin cewa ya Abba Kabir Yusuf bai dace da wannan kujera ta gwamnan Kano ba, sakamakon yanayin yadda gwamnan jihar Kano ya fara rusau, sai suke ganin cewa ai zai ma fara rushe waɗannan masarautu. Wannan zato kafin a kai ga aikata abin da ake tunanin ne kai ya kawo ga wannan matashi mai kirarin kare jam'iyyar APC din, wato a wannan jiha ta Kano, wato Ɗan Bilki Kwamanda, wanda ya fito da nahi irin sabon salon na magana, yake cewa lalle babu shakka idan dai har wannan sabuwar gwamnati ta Abba Kabir Yusuf ta yi yunkurin rushe masu wannan wajaje na masarautu da aka san an kafa kuma suna tafi da abubuwan su irin waɗanda suka dace, lalle babu shakka fa ba za su lamunta ba. In dai har Abba Kabir Yusuf din yana ganin zai iya, to shi kenan su zuba kafa wando ɗaya da shi wajen ganin su cewa su ma ba za su ji kunyar rushe shi a wannan jiha ta Kano ba. Duba da yanayin abin da Baba Ganduje abu ne mai kyau, kuma dama tun kafin Ɗan Bilki Kwamandan ya fara kalubalantar wannan gwamnati sai da ya faɗi roman da irin waɗannan masarautu suke da shi da kuma daɗin da suke da shi a ɓangaren talakawa, wanda suka ba da ci gaba ƙwarai da gaske a ɓangaren talakawan jihar Kano, wanda ya ce idan dai har an ce za a rushe wannan sababbin masarautu da aka naɗa, to fa lalle babu shakka za a rushe wannan ita ma gwamnatin, duba da yanda waɗannan masarautu suke da muhimmanci. To idan kuma mutane suna je ganin cewa hakan shine daidai kuma shine abin da zai dace a gare su, to lallai babu shakka su bawa Abba Kabir Yusuf shawara ya rushe waɗannan masarautu, domin ya ji ana kishin kishin tun kafin hawan Abba Kabir Yusuf ɗin, har kawo da hawan Abba Kabir Yusuf ɗin ba a canza daga mafarkin da ake na rushe waɗannan masarautu ba, dan shi ya ɗau abin mafarki ne, ba lalle ya tabbata ya zama gaskiya ba. Mu babu shakka baya fatan ya farka ya ga an rushe ɗin, in hakan ta faru to dan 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 dan. Ku ci gaba da biyo mu da comment da likin masu sauraron mu na yau da kullun dan jin.